Akwai abin da ya kamata mu tunatar da juna a kan shi. A ɗazu a lokacin da muke sallah na ɗan taɓo shi. Sallah tun hutubar da muka yi na wa'annan dala 20-20 da gwamnatin mai albarka ta ce a ba da. Kun san an ce ya kamata kowane ɗan Nijar ya taimaka da dala 20. To yanzu wasu mutane suna ganin, kun san mutane kamar yadda na ce, shi ɗan adam Allah ya shi da jayayya. Yanzu suna nan wasu za su soki wannan matsalar. Yanzu don Allah, don shugaban ƙasanmu ya ce a kawo dala 20-20 a taimaka don tahiyar da ƙasa, yanzu akwai laihi a ciki? Me laihi a ciki? Kuma abin da nake so mutane su gane, in dai mu musulmi ne, to wannan dala 20 kin nan dukkan wanda yake da hali ya ba da, wajibi ne ya ba da. Wajibi ne. Kun san dama mu sai a ce mu malamin gwamnati yake cewa. Yanzu wani zai saura sai ce to ina hujja? Akwai hujja. Akwai hujja. Na ce wannan dala 20 da shugaban ƙasa ya ce a ba da, wajibi ne a ba da su, don mutum bai ba da su ba ya yi sabon Allah. In yana da ya ƙi badawa to ya sabi Allah. Ban ce ya zama ɗan wuta ko ban ce ya zama kahiri, amma dai ya sabon Allah. Yanzu su wannan ba da su dala 20 kin nan haramun ne ko haramun ne ka ba da su? Yawwa, to tunda ba haramun ba ne ka ba da su, kuma shugaban ƙasa ya ce a ba da, to Allah ya ce yi ma shugaban ƙasa biyayya. To a irin haka ne Allah ya ce yi ma shugaban ƙasa biyayya a ayar Qur'ani, wanda malamai da yawa ba su fahimci wannan ayar ba, sukan bata lalan ma'ana don mi? Don su batar da mutane daga yanda hanyar take. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Allah ya ce ya ku wa'anda kuka yi imani. Bai ma ce mutane bai ce ya ku wa'anda kuka yi imani. Nan umarni ana ba su wa wa'anda suka yi imani da Allah da manzon shi, su ake ba umarni. Don kusan magana tana da muhimmanci, bai ce ya ayyuhan nas ba. Ya ce ya ayyuhan ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa ati'u rasula, kuma ku yi biyayya ga manzon shi, wa ulil amri minkum, da kuma shugabanni. Mun san biyayya ga Allah shine mu ɗauki wannan littafi mu bi abun da duk Allah ya ce mu yi, abun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yi mana bayani mu yi. To su kuma shugabanni ina ne za mu yi musu biyayya gami? Ga duk abun da shike shari'a ba ta ƙi shi ba, in ya zamanto ci gaban ƙasa ne ko amfanin tahiyar ƙasa ne suka ce ayi, to Allah ya ce mu musu biyayya. Kun ga kenan wa'annan dala 20-20 kenan da shugaba ya ce talakawa su ba da, abu ne wanda za su yi amfanin ƙasa. Menene amfanin ƙasar da za su yi? Mu ƙasashen turawan da suke taimaka mana da makami da wane ne da wane ne, mun ce ba musu. Mun ce incin mu muke so, mu ɗiya ne, a bar mu da ƙasan mu, mu samu incin kanmu, mu juya ƙasar mu yadda muka ga dama. To mutum na roƙo yana da inci? In baka da roƙo baka da inci. A kenan da mu taimaka roƙo yanzu, wa'annan soshawanmu da suke fama da wa'annan maƙiyanmu da sauransu, tunda mu yanzu alhamdulillah saboda akwai tsaro ne muke da wannan zamani. Da yanzu wa'anda suke ba da rayuwarsu gare ka dare da rana, yanzu don ka ba da 20 a taimaka a sa musu essence ko a sai musu kayan yaƙi, kayi hasara. To wajibi ne kenan mu ba da su. Kenan wa'annan dala 20 20 kenan da gwamnati ta ce a ba da, dukkan mutumin da yake da hali ya ba da. Ya aka ga hanyar da za a ba da shi, ya kamata kowa ya ba da su. Wannan wajibi ne kowa ya ba da su. Kakka yi tunanin ka ce a'a ni in na ba da su ga me za a sa su, wannan ba aikin ka ba ne. Ka san kuɗin da ake, inda aka samu kuɗin da ake ba mu shanne masu karantar da yara? Ka san inda ake samu kuɗin da ake biyan likitocin da ke muku magunguna? Kun san inda ake samu kuɗin da ake biyan sojawa ko kuma inda ake sai musu motoci da kayan? Kun san inda ake samu su? Ai ba mu da mashinkin kuɗi. To mu ne ya kamata mu talaka mu ɗauki abin nan, mu ɗauki nauyin ƙasanmu da kanmu. Dala 20 ba wani abu ne, amma in ka tattaro su za su zama wani abu, kuma za su yi amfani a cikin ƙasa. Yanzu ka tafi nan ga dala 20 ta faɗi, ba ka koma neman ta. Dukkan cikin ku ne wanda ya tafi kasuwa ya lura 20 ta faɗa mashi, bai koma nan shi na ce ba ga 20 wurin gaba.
To, me yasa? Saboda jayayyar da Allah ya ce shi ɗan adam dama mai jayayya ne. Me yasa wa'anda Allah ya ba mu a matsayin shugabanninmu za su kawo wannan su ce a bada dala 20 20? Don kun san dai dala 20 20 kenan ba wai don shugaban ƙasa ya yi gida da su bane, ko don ya sai shinkafa, ko don ya sai nama, ko don ya sai mata shi riga. Kun san dai ba haka bane. Amma sai ɗan adam, saboda akwai masu jayayya, dama Allah ya yi ɗan adam da jayayya kullum a kowuya a haɗa kai akan abin da yake shine amfani. Sai an samu wani wanda ya bullace, sai an samu wani wanda sai ya karanta mutane wani abu wanda ba haka, ya jawo hankali, sai ka ji wani ya ce, to mu ba da kuɗi gwamnati, ba mu ne ya kamata ta taimaka ma ba. Da me za ta taimaka ma? Ai mu ne gwamnati. Muna da mashin kuɗi, kai ko muna da mashin kuɗi dala 20 20 da za mu tara don su yi amfani ga ƙasan, ba laifi ba ne. Wannan wajibi ne mu bada su. Dukkanin ɗan ƙasa mai kishin ƙasa ya kamata ya bada wannan dala 20 kenan. Wanda shugaban ƙasa ya ce kowane ɗan ƙasa ya kamata kowane wata ya bada dala 20. A san hanyar da za a bi wa'annan 20 20 kenan a ga sun tabbata sun shiga cikin aljihun gwamnati a kowane lokaci. Kai, inda ma'aikatanmu ma suna kishin ƙasa, ya kamata kowane ma'aikaci ya ce shi a cikin biyan shi wata duka hidda jika guda. Su kuma 'yan kasuwa su ɗauki alƙawari su ce mu ma, ni a matsayina na ɗan kasuwa, ni ma na yi alƙawarin wata duka zan zuba jika 20 ga hajjin gwamnati don a taimaka ma ƙasarmu, don mu samu cikakken inci. Wa'ancan turawan da suka taimaka mana, ai duk abun da ake taimaka mana, turawa ne wanda suke can, su ne ke tattarawa talakawa, sai su tattara, sai a ce to bari a taimaka ma ƙasa da wannan abu. To mu yasa mu wannan ba za mu yi shi ba, mu tattara mu, mu taimaka ma kanmu da kanmu? Mu yasa? Yanzu gashi nan ade wannan na Cintabara, shekaran da aka yi abin nan, classe wajen takwas ya gina nan cikin shekara 2 da ya zaka. Classe takwas ya gina, ba hada kuɗin taimako ba, wani projet, kuɗin da ake bada na lampu da board da abin nan tax da wani ne, shine ya tattara ya gina ma ɗiyanmu classe takwas da su. Ya gyara wajen classe 11, ya gyara wajen table kaza. Ba wani projet bane ya kawo. Sai mu ce sai muna jiran kullum sai projet ya kawo ya bamu. Alhali kuma mu mun iya yin abu. Gashi na yanzu CEGD da za a yi, mutanen garin suka tattara gasu ana ci ana classe uku. Wanda za a zo yaran mu su yi karatu, ba haka gidansu zai kai su ba, nan ne zai bari ɗiyanmu ne za su karatu. Ni kin nan da kuke gani ne, bana in Allah ya yarda ina da candidat wanda za su yi bac, ɗiyana na kenan za su kai huɗu wanda za su yi bac. Ɗiyana huɗu wanda za su yi bac bana, in Allah ya yarda, in Allah ya kai mana rai. Wanda za su yi brevet da za su yi uku ko huɗu. To, don na ba da dala 20 ko na ba da jikka a taimaka ma ci gaban karatu, na yi hasara. Na san yadda malaman da ke karantar da mana su ne suke cikin aikin da suke. Dama abubuwa guda uku idan babu su a cikin ƙasa, ƙasa ba ta yi. Ya kamata kuma 'yan ƙasa su ɗauki wannan muhimmancin wannan abu. Shine karatu, makarantun ne. In ba su taya daidai, ƙasa ba ta yi. Soji, tsaro, jami'an tsaro. In babu jami'an tsaro, ba su da kayan aiki, abin bai yi. Sannan kuma likita, in babu wurin ba da lahiya ga mutane, tunda wa'annan duka su ne clé na ƙasa, su ne abubuwan da gimshike wanda in ƙasa tana da su to abin yayi. In akwai tsaro a cikin ƙasa, lahiya lau ne. In karatu na taya cikin ƙasa, lahiya lau ne. In akwai magani a cikin ƙasa, abin nan, malamin jinya, lahiya lau ne. Amma in guda babu cikin wannan uku, to matsala ce. Yanzu in babu tsaro a cikin ƙasa, matsala ce. In babu ilimi a cikin ƙasa, matsala ce. In babu malamin jiya masu kula da, to matsala ce. Kenan kuma mu ne 'yan ƙasa ya kamata mu bi hanyar da za mu yi wa'annan abubuwa mu tabbatar da su. Mu mun ce da babban murya, ba ruwanmu da turawa, ba ruwanmu da siyasa, ba ruwanmu da taimakon su, ba ruwanmu da, ba ruwanmu. Kenan ya kamata mu ɗauki kayanmu. In alhaji wani na taimaka ma a gidanka kowace shekara, sai ka gano zagon ƙasa yake ma, yana hararin matanka ko kuma yana ma faɗi, sai ka ce, "Alhaji, ba ni su taimakon nan, ban na su." Ba dole sai ka zame wandonka ba, kai ma ka tai ka yi kiyo ko ka yi sana'a ko ka yi kasuwanci don ka tsare mutuncinka. To mu ma yanzu wajibi ne a gare mu mu zame wandunanmu don mu tsare mutuncin ƙasarmu. Wannan kuma ya rataya ga wuyan kowa. Dala 20 20 wannan ya kamata kowa ya bada su kuma da zuciya guda a bada su. A bada su, kowane ɗan ƙasa wajibi ne ya bada su. Kada wasu shaidannu su zo su karanta mana, a'a, ai wannan gwamnati ta bata ci nasara ba, ai ta faɗi, ba ta da komi, ba ta ce ta iya ba, kaza wa kaza, saboda su wa'annan dama maƙiyan ƙasa ne.
Yan adawa ne na ƙasa waɗanda su suna nan sun sa ido su ga ƙasa ta lalace su yi bin nan. Babu abin da suke so je su ga ƙasa ta lalace. Wallahi wallahi ko wanda nan Nijar ba abin da ke faranta musu da sai dai su ji an ce ga wani abin da ƙasa min nan gwamnati wannan ta kasa. Na rantse da Allah, ba abin da ke faranta musu da sai dai a ce musu an kashe soji 5, an kashe soji 10, an kashe soji kaza, an yi kaza, ba a biya mushanni ba, talakawa sun yi kaza, an ce wallahi shi kaɗai ka faranta musu da rai. Kuma wai ƴan ƙasa ne, kuma wai su har gobe sun iya zo su yi to su ce suna kishin ƙasa, ƙarya maƙiyan ƙasa ne. To kada mu biye musu wannan 20-20 kin ya kamata a ba da su. Don haka muna za mu tsaya nan da muna haka, daga nan za mu tsaya muna roƙon Allah subhanahu wataala inda muka gai daidai ya ba mu lada, inda muka kuskure kuma ya gafarta mana kurakuren mu, kuma ya ba mu zama lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, kuma ya tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.